Na farko, dangane da karatun da aka yi na satin da ya wuce akan mafarki da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shin zai yiwu malam wani ya mafarki da manzon Allah kuma ya bashi wani umarnin da ya saba ma shari'a? Sai tambaya ta biyu kuma, ina sa min ƙarin bayani dangane da dalilin saukan wannan ayan wa yudimuna da Tambaya ta biyu, ina son a min bayani dangane da dalilin saukan wannan ayan wa yudimuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inna ma nadikum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
Ban ji ba. To, a ayan dai an ce akan Sayyidina Ali ne, Allah Ubangiji ya ƙara masa yarda, ta sauka. Amma ka san dalilin saukan aya, mutane suna maganganu mabambanta. A wa yutimuna ta'ama ala hubbihi. Mafarki da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma na farko zai yiwu ka ga mutum a nuna maka kamar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam a farki, amma ba manzan Allah ka gani. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce ba zai yuyu ba shine shedan ya ɗauki kamannunsa, ba shedan ya da'awan shine manzan Allah ba. Da Allah ina son a gane wannan karatun dalla dalla. Kamannin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisan da suka hana man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi fa sayarani fil yaqzati fa inna ash-shaytana la yatakawwanu bi fa inna ash-shaytana, duka hadisan abin da suke cewa shaydan ba zai iya ba ya zo da kamannin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hana wannan kamannun ga shaydan. Ina fatan ka fahimta. Wannan kamannun surar ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta fi ƙarfin shaydan. Ina fatan ka fahimta. Shi yasa last week da ne karatun nace sabanin abin da da yawa suke fahimta daga hadisin. Ila zan ce 90% ba abin da na fahimtar nan suke fahimta ba. 90% jama'a. Amma fa shine gaskiya. Malamai muhaqqiqun sun tabbatar da wannan. Ina fatan ka gane. Muhaqqiqun manya daga cikin malamai, ban so in faɗa in ce da wane da wane kar ya zama dalilin kuma wata maganar. Sun tabbatar da cewa abin da ake nufi shine shaidan ba zai iya shiga surar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dan shaidan ya zo a surar Zaidu ya ce shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ce ba mustahil ba ne, mai yuyuwa ne. Saboda haka idan amma kuma zai yuyu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kansa ya zo a suran Zaidu din. Saboda haka yanzu yanayin guda uku ne. In ka ga kamannin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rayu da su a rayuwa, ma annabi ka gani qaulan wahidan. Idan ya maka umarni a cikin mafarkin da wani abu sai ka ga abin ya saba da zahirin abin da aka sani a shari'a, to abin na buƙatan tawili. Annabin ka gani sallallahu alaihi wasallama, amma abin da ya maka umarni da shi yana buƙatan ka je wajen malamai su fassara maka me yake nufi. Shine irin mutumin da ya ru'ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je waje kaza, zaka ga ka haƙa waje daidai kaza, zaka ga dukiya ka ɗauka, kuma ba humusi a kanka, ba 1/5. Kaga rikazi ne ko? Da ya je ya haƙa ya gani, ya je ya tambayi duk malamai suka ce ba khumsi, aka zo wajen Al-Izz ibn Abdussalam sultanul ulama ya ce akwai khumsi sai ka bayar. Aka ce manzon Allah fa ya gani ya gaya masa, kuma ya je yayi yadda manzon Allah ya faɗa, kuma ya ga abin yadda aka faɗa, ya ce eh sai ya bayar. Aka ce hujjanka, ya ce ai duk matsayin da za mu kai wannan magana shine matsayin hadisi ingantacce. Duk matsayin da wannan maganar nasa za ta kai ba za ta iya wuce matsayin hadisi ingantacce, ko za ta wuce? Ba za ta wuce ba. To hadisin da ya fi nashi inganci, dan duk ingancin shi bai kai ingancin rijalan isnadin da hadisi ya ce wa fir rikazil khumsu ba. Saboda haka hadisin da ya fi nashi inganci ya ce wa fir rikazil khums. Saboda haka a nan ya zama an sami saɓani tsakanin hadisai biyu kenan, sai mu tarjihi. Ka san kuma ma'aunan da malamai ke amfani da su wajen tarjihi, wajen rinjayar da hadisi akan hadisi. Saboda haka sai mu rinjayar da wancan hadisin, in ma mun ɗauki wannan a matsayin hadisi misali, dan ba dai zai iya wuce matsayin hadisi ba. Ka fahimce ni? To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gani kenan, sai ya ga wani a wata sura, sai ya bayyana masa a mafarki cewa wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani.
Sai ya masa umarni da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba umarni da shi. Muna fatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani. Sai ya masa umarni da abin da ya saba wa shari'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ma ya saba wa addinin musulunci. Yanke ba manzan Allah ya gani ba. Ina fatan ka fahimta, kaulan wahidan ba manzan Allah ya gani ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya umarni da sabanin shari'ar annabi, shari'ar da ya zo da ita ya kafa ta, ya daga makami dan ya tabbatar da ita. Ina fatan an fahimta. So idan ka ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a mafarki ba a kamannun da ya rayu a rayuwansa ba, ya maka umarni da abin da zai iya zama shari'a a bayyane, ko abin da zai karɓi tawili ya dace da abin da yake na shari'a, to wannan ana fata ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gani insha Allah. Amma idan ya saba saba wanda bayan da za a yi su haɗu, to ba annabi ka gani. Amma idan ka gan shi a kamannun da ya rayu a rayuwarsa, to ba yadda za a yi maka umarni da abin da ya saba da shari'a. Idan ya yi kuma, to za a yi ma abin tawili. Malamai kuma sun san ya ake tawili, sun san ka'idojin tawili. Ka fahimce ni? Na'am. A ba wani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akan kala tambayan da nake yi, maganar rabon gado da aka yi ɗazu. Idan mamaci ya mutu ba shi da magada, za a kai dukiyarsa baitul mali. Yanzu muna da baitul mali ko ba mu da shi? In kuma ba mu da shi, ya za a yi da dukiyar?
Ba mu da Ba mu da baitul mal. Tunda ba mu da baitul mal, dukiyan za a sa su a cikin wasu ayyukan addini. Misali akwai mu'assasat waqfiyya, mu'assasat wanda suke na hidiman addini ne, na hidiman al'umma ne. Da za a iya sa wannan dukiyan a cikin wannan mu'assasat na hidiman addini su zama kaman waƙafi dan aikin addini. Allah ya taimake mu.
Na Maulana, an yi maganan matsalan Izzu bin Abdussalam na maganar Rikas.
Na.
Na ce to wannan irin abubuwan da suke zama kaman irin abin da zai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi ga wani, amma ya zama kamar nazilatu ayin dai haka misali. Shi ba zai iya shiga irin wannan ba, misali ya zama umarnin da ya masa na wannan Rikas din ya zama shi kaɗan shi.
Ba zai yi ba, akramakallah.
Na'am.
Ba zai yi ba, saboda shari'a ta riga ta cike, ta riga ta rufe. Nazilatu ain zai iya yiwuwa idan da ya faru a rayuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan ai buɗe ƙofa ne na a sami shari'u da yawa ba maimakon shari'a guda ɗaya. Saboda haka wannan ƙofar ma kar ma a buɗe ta kwata-kwata kawai, babu ita. Idan aka buɗe ta, inda kaman wani nafila ne ko wani abu wanda kaga ba zai saba ma da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wani ibada ko wani zikiri ko wata nafila aka ba ko wani abu, amma abin da ya karo da shari'a, akarwakalla an rufe shari'a da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abin da za a iya istinbati daga wannan asalolan, za su iya komawa da su daga wannan asalolin, amma ba abin da zai karo da su ba. An fahimce ni? Babu shi.
Amin.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.